To, bismillahir rahmanir rahim. Sai ai haƙuri, na ce zai tsaya ainihin a matsayin kaset guda uku, amma na ga yiwuwar cewa dole dai sai ya kai huɗu, domin dole a yawa mutane bayani su fahimta irin yadda waɗannan mutane na ji sun ɗauko wa'azukan da muke yi akan samun zaman lahiyar wannan ƙasa, suka kawar da abin da muke so mu faɗa daga fuskar shi, su sa al'umma su yi muna mummunan fahimta, kuma alherin da muke nema a yankin ya zama babu shi, su kuma sharrin da suke nufi da yankin ya tabbata. Allah ya kiyaye. To akan wannan sai na karkata akan sulfi, cewa mun yi kira, mun yi hudubobi akan gwamnatota su ɗauki mataki a kai ƙarshen wannan matsala. Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi laihi. Ni dai na yi laihi ga Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Na yi laihi gare shi akan huɗuba cewa lalle ya ɗauki mataki akan a kai ƙarshen matsalan nan. Na san na yi laihi a gare shi. Na zo na yi laihi ga ainihin gwamna Matawalle akan matsalar a ɗauki mataki akan sha'anin tsaron nan. Na yi laihi a gare shi. Laifin da ga ƙa'idar ɗan siyasa yana da wahala ya yahe ma mutum shi, da wahala yahe shi, domin shi kamar ridda ce a siyasa, a siyasance ridda ce a ce kar ka zaɓi wani, ka zaɓi wani. Wannan ridda ce. Sai idan an sake wankan tsarki, an sake koma an ce to yanzu ku zaɓi wani da na ce kar ku zaɓa, to yanzu ku zaɓe shi, to anan ne za mu sake shiryawa. Amma in ba haka ba, na yi laihi wa Matawalle na ce a zaɓi gwamnati, a zaɓi Dauda Lawal Dare saboda maslahar tsaro. To tunda na san mun yi wannan abubuwa, kuma dukkan masu adalci sun san na yi wannan, to ba abun buƙata illa in dawo akan cewa to a nemi hanyar sulhuntawa mana al'umma su koma gonakinsu. Abin na faɗa kenan ba, abin na faɗa kenan. Kwatsam sai ga wata wai ita jaruma Hausa da wani wai shi Hausawi sun zo sun datsi kasa ɗina, wai ga nan ina magiya, ina roƙon gwamna a yi sulhi da 'yan ta'adda don 'yan ta'adda su samu, don an babbaka ma Fulani wuta, don Fulani sun ji wuta. Shi yasa nake wannan roƙo. Fulani sun ji wuta, haka ita wannan wai jaruma take faɗa. Sai kuma shi kuma ga wani shi ma wai Hausawi, shi ma namiji. In ita mace mahaukaciya ce, na kisa to akalin wadini ne, to kai namiji kuma ina hankalinka ya tafi? Wai gashi nan ina goyon bayan 'yan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hausawi, kai fa namiji kake, ko da ba ma guje kake, ba ma guje, ya kamata kai wannan magana? Ƙarya, namiji ya ƙarya? Kai ya halatta kai ƙarya ko ba ma guje kake? Mu mun yi rayuwa da maguzawa, amma wallahi ba su ƙarya. Ballantana Kiristoci, ba su ƙarya. Me yasa kuke ƙarya? Me yasa za ka yi ƙarya, Hausawi? Ita waccan mace ce, sai mu rabu da ita, tunda mun san abin da Annabi ya gaya mana game da sha'anin mata. Mata mahaukata ne, sai kaɗan daga cikin suke da isasshen hankali, kuma idan sun samu tarbiyya. To ita waccan kaga ba mu san mashin wa 'yan Najeriya ba ce ko ba 'yan Najeriya ba ce, amma ko dai mece ce ita, ai dai 'yan Afirka ce. To sai mu ƙyale ta. Kai da an musulmi, ko kuma kai da ainihin namiji, idan hankalinka ta yi ka yi ƙarya? Me yasa ba za ka kawo kasa ɗin nawa kwamfili ba? In ya so sai ka bi, sai ka yi ma raddi, mu gani in raddin zai yiwu, in mai hankali zai iya sauraron ka, ka iya mun raddi. Ke kuma waccan dama ke riga ke saba, ke yanko kasa ɗin Albani, ke ce Albani ya ce babu shi tsakanin Bahaushe da Bafulatani, sai ki yanko daidai buƙatar ki saboda zalunci, saboda zalunci ki yanko daidai buƙatar ki. Ke yanko kasa ɗina, ke yanko kasa ɗin Malam Murtala Bello Asada, Bello Murtala Asada, Malam Murtala Bello, ke yanko kasa ɗinsa ki haɗa da nawa, kina nuna kamar da ra'ayina da na ba da Bello Murtala daban ne, daban ne, Murtala Bello daban ne da ra'ayinsu. Ra'ayinmu ɗaya ne, ra'ayinmu ɗaya ne. Duka muna tattaunawa ne akan maslahar al'ummarmu, yawa, akan maslaha ta al'ummarmu, yawa. Ra'ayinmu ɗaya ne, amma sai kika gwara saboda wata manufa da kike da ita. To a nan ina kira ga ainihin ita wato jaruma Hausa da shi Hausawi da waɗanda kuke ƙoƙarin saka ma mummunan ra'ayi. Ina kira gare ku, na farko dai ku tuba ma Allah.
Ku sani, ku sani ba za ku iya ba, wallahi ƙarya kuke. Wallahi ƙarya kuke, ba abin za ku iya yi da Fulani. Wallahi ƙarya kuke. Ƙarya kuma wallahi ƙarya take, ba abin za ku iya yi da Fulani. Ba magana Fulani ba, dabbobi waɗanga dabbobi da Allah ya halitta ya baza a bisa bayan ƙasa, wani ɗan adam bai isa ya kai ƙarshen su ba. Balantana ku ce za ku iya kai ƙarshen wata ƙabila, specific ƙabila mai zaman kanta, ku zo ku haɗa, ku zo ku ce za ku kai ƙarshen su, wallahi ba ku iya. Da ma kun tuba da ya yi muku sauƙi. A duniya ba wanda ya sai ce zai ƙara zai gama da Hausawa. Duk duniyan nan ba wanda ya sai ce sai ya ga bayan Bahaushe, wallahi ba zai iya ba. Kowaye shi ƙarya yake yi, bai iyawa. Saboda Allah ne ya ga dama su zauna bayan ƙasa, sai idan shi Allah ne ya ga dama ya ɗauke su daga bayan ƙasa, sai ya ɗauke su daga bayan ƙasa. Wannan kuma ayin al'ummomi sun wuce, amma dai ku duk irin wani makirci za ku ƙulla akan Fulani ko kuma wasu ƙabila daban, in Allah ya da za ku yi ku gama, ainihin sakamakon ku ya sake kuma akan fashal, ba za ku iya ba. Sannan kuma kun san ba ku da adalci. Rashin adalcin ku ya bayyana cewa ku kuna ganin cewa ya halatta a ware wata ƙabila a yi condemning nata gaba ɗaya, babu mutumin kirki a cikinsu, ɓarayi ne. Kuma ko ba kuma kuna neman zaman lahiya, ku je ku zagi manya-manyan malamai da suka rayar da addinin musulunci irin su Usman Dan Fodiyo, dan ɗaya ku tayar da wata fitinar da ta wuce fitinar bandit, ta wuce fitinar 'yan ta'adda, ku tayar da wata fitinar ta wuce fitinar Boko Haram, ku tayar da fitinar da ta wuce fitinar ƙabilanci tsakanin misali Katafawa da sauran al'ummar musulmi, ku tayar da fitinar ta wuce fitinar tsakanin ainihin Inyamurai da Hausawa ko tsakanin Yarba da Hausawa wadda kan faru lokaci bayan lokaci. Duk wannan fitan da ake ta Najeriya gaba ɗaya, da ainihin yaƙin Maitatsine, da yaƙin basasa, da yaƙin Biyafara, da yaƙin duk waɗannan yaƙe-yaƙen gaba ɗaya, fitin da kuke son ku takai to duk ta su hatsari. Domin fitina ce wadda take kuna son ku kunna wuta a cikin wani ɗaki, alhali ku kulle ɗakin, ɗakin wuta ta ci ɗakin, ta ci ku gaba ɗaya, ta ci wadda suke cikin ɗakin. Domin duk mutum mai hankali ce zai iya raba Bafulatani da Bahaushe, wannan ba hankali a ciki. Amma rashin hankalin na da gangan ne, domin kuna son ku a yi amfani da ku ku yamutsa al'umman musulmi kuma ta Afirka. Babban abin da kuke so kenan. Shi yasa al'umma da yawa suka ittifaki cewa ku ba musulmai ba ne, domin da a wadda kuke ta ainihin ƙabilanci, Hausawa ku tashi ku farka, Hausawa kaza, Hausawa ku saki matan Fulani, Hausawa kar ku aure Bafulatana, Hausawa, Hausawa, wannan da'awar taku musulmi ba yadda za a yi wannan da'awar. Shi yasa aka ittifaki cewa ku ba musulmi ba ne, ko da kuna sallah a cikin mutane, to sai dai in ku ƴan bazata ne, sai dai in ku ƴan bazata ne. Amma ba yadda za a yi a matsayin ku ku ce ku musulmai ne, sannan kuma ku ƙi Allah, ku ƙi Annabi Muhammadu. Allah ya haramta ƙabilanci, Annabi ya haramta ƙabilanci, sannan ku dawo ku ce ku yi wannan da'awa kuma still ku kuna nan a matsayin ku na musulmi. Ku kun san wallahi ƙarya kuke. Sai dai idan kila kwangila da aka baku na yamutsa ƙasar tana da tsoka sosai, tana da tsoka sosai. Yawa, to kaga kwangila sai ta yi tsoka sosai. To wannan tsoka kwangila kila za ta iya sa ku ci gaba da irin wannan ta'asanci dan ku kashe ƙasarku, ku kashe Afirka ɗinku, ku kashe al'ummar musulmi, ku haddasa fitinar da ba ta iya ƙarewa shekara ɗari ɗari, ɗaruruwa, shekaru ɗaruruwa ba za ta iya ƙarewa ba. Ga wa'innan an san inda suke, 'yan bandit ne, ga 'yan Boko Haram can, har yanzu fitina ba ta ƙare ba. Colombia shekara 50 aka yi ana fama da irin wannan yaƙi na sari kanoki, amma dole dai sai da aka kuma akan sha'anin sulhi. Kuma ko yanzu ban gushe ba, ina nan akan bakana cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara ka karkata zuwa ga sulhi na gaskiya, ban ce sulhi wanda ba na gaskiya ba. Zan tsaya a nan kuma zan ci gaba domin ban gama bayani akan jaruma Hausa ba da Hausawi.